اقرأ، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Allah ya umarci manzansa da ya isar da saƙon musulunci ga kowa da kowa.
Ku buɗe ƙofa domin duniya ta ji sautinmu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Masu sauraronmu da ganinmu na wannan gidan TV mai albarka, ine mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, ina ƙara tunasarwa da masu sauraronmu da ganinmu cewa mun ɗauko bayani ne a zamanmu na biyu da muke bayani akan matsayi na Ahlul Baiti da kuma girmansu da Allah subhanahu wata'ala ya keɓance su da su kuma iba su. Yanda kafin wannan, a zamanmu na ɗaya, mun riga mun yi tarkizi akan ta'arifin su a Ahlul Baiti, mun fito da haƙiƙaninsu ta kan hadisai ingantattu, ta kan marawaita daban-daban, ta bakunan sabon manzon Allah daban-daban. Inda muka tabbatar da cewa, kamar da Nana Ummu Salama ta faɗa, Nana Aisha ta gaya mana cewa ‘ya'yan gidan ma'aikin Allah da wannan aya take nufi su ne ahalul kisa'i. Kuma abinda na manta ban shigar mana da shi ba shine, mun riga mun sani cewa lokacin da ma'aikin Allah alaihi salatu wassalamu kafar Najranu suka yi ce za su yi mubahala da ma'aikin Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ga mana na ɗau abna ana wa abna akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fanaj'al lanatallahi alkazibina. Allah subhanahu wata'ala ya ga mana wannan aya, ma'aikin Allah ‘ya'yan da itura matsayin na ɗau abna ana shine Alhassan da Husaini, sannan nisa'ana itura na Fadima ita kadai alayhi salatu wassalamu, wa anfusana sai ije shi da tagwansa ya tafi da Imamu Aliyu, Allah ƙara masa yadda, ya tafi da shi. Wannan malamai su ma sun kawo hadisai ingantattu a ƙarshen wannan aya da yawa akan cewa lalle kan waɗannan su ne. Sannan mun riga mun soma shiga cikin bayani akan girman su da falarsu, inda na kawo hadisai guda biyu. Na kawo hadisin safina, masalu ahla baiti bikum kasafina nuhin marrakibaha naja wa man takhallafa anha garika. Misalin 'ya'yan gidana a cikin ku kamar jirgin annabi Nuhu ne, duka wanda ya hau jirgin annabi Nuhu shi ya tsira, wanda ya tsaurin kai ko da ɗan annabi Nuhu ya ce zai hau kan dutse shi ya hallaka initse. Haka duk wanda irki 'ya'yan gidan manzon Allah ya tsira, wanda i wulaƙanta su, i wulakantar da ahadinsu, shi ya taɓe. Sannan na kama hadisin da ma'aikin Allah ki ga mana cewa ya ban mana abubuwa guda biyu a bayansa, muddin mun riƙa ba za mu ɓata ba. Daga ciki ce mana kitaballah wa itirati ahala baiti, na ban muku alƙur'ani da 'ya'yan gidana, ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah fi ahali baiti, in ji ma'aikin Allah. Yace da alƙur'ani da 'ya'yan gidana ba za su taɓa harbuwa ba, suna haɗe. Kina duk wanda yake son ya haɗe hablullahi minas sama'i ilal arabi sai ya haɗa alƙur'ani da 'ya'yan gidan ma'aikin Allah. Wannan hadisi shi ma ya fito mana ƙarara da girma na 'ya'yan gidan ma'aikin Allah. Sannan na kawo mana a baya ruwaya ta jama'a daga cikin ashabu sani suna da yawa, inda ma'aikin Allah yake ce mana amanar sammai taurari su ne amana ahalin sama, sannan kuma 'ya'yan gidan manzon Allah amana ne ga ahalin ƙasa ma na al'ummarsa. Zan tashi to wannan shine kaɗan daga cikin hadisai na kawo su. Wannan shi ke nuna mana ƙudurcewa da girmamawa da nuna wala'i da mutuntawa da 'ya'yan gidan ma'aikin Allah. Allah bai yi wani mutum mai girma a wannan al'umma irin 'ya'yan gidan manzon Allah ba. Shi yasa da suka fahimci hakan daga cikin a'immatuna, al-Imamu Shafi Allah ya ƙara masa yadda yana faɗi, ya sha suka Ta kan fifita yayin gidan manzon Allah tare da mutuntawa da sai na Abubakar da sai na Umaru da sai na Usman da ragowar sahabbai da na Aisha, Allah ya ƙara musu yadda da wala'insa da girmamawa sa gare su. Amma kasancewar ya fahimci wannan girmamawa da kususiya da Allah ya yi gidan manzon Allah, ya sha soke-soke. Wannan mashahuriyar waƙoƙi yake da su a kundinsa, yana ga mana: izana nufabbalna aliyan fa innana rawafibun fit tafbili inda zawil jahali. Duk lokacin da muka fifita Imamu Ali, muka ce ai asabai shine lamba ɗaya, yana gaban kowa a martaba, a girma, a kima, ba tare da mun soki ɗaya daga cikinsu ba, shi ma mun ce mai girma ne, to sai a dinga ce mana mu rawafibai ne, ma'ana mun kece, mun wuce iyaka, mun wuce makaɗi da rawa a wajen jahilai, haka suke gaya mana, in ji Imamu Shafi'i. Wannan kuma ya nuna mana kenan cewa, kamar da na faɗa mana cewa fifitawa na yafi wani, da suka ne da Allah bai fifita annabawa ba. Kuskuren shine ka ce annabi kaza wulaƙantacce ne, annabi ne gaba da kowa. To ko a hakkin ma'aikin Allah kai wannan, ka taɓe. Ma'aikin Allah babu irinsa, ya fi kowa girma. Shine wanda kamar yadda Alƙur'ani yake gaya mana, lokacin da Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu, Allah ice na halicce ka da kai da matarka, duk abin da yake gidan aljanna ka ɗauka ka ci ka sha, naka ne. Mata ce yal anfus wa talazul ayunu, duk abin da yake ciki na halatta maka, illa abu ɗaya, wata bishiya ce ga can, Allah ce na halicce ta, ba ma ka je ka ci ba. Sai ce wala ta qaraba hazi shajara fatakuna mina zalimina. Da kai da matarka wa'u kada ku ci bishiya sai ku zamo azzalimai ko daga cikin azzalimai. A ƙarshe Allah ya hukunta abin da ya hukunta. Annabi Adamu ba ma kusanta ba, ije da mu bishiya ici da shi da matarsa Nana Hawwa'u, Allah ya ƙara musu yadda. Allah ke ga mana fa azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Allah fitar da su gidan aljanna. A ƙarshe Allah ce za su zama azzalumai, amma kuma wata aya suka ji Allah ce summa tabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Allah sai i zaɓi Annabi Adamu, i shirye shi, ya ƙara masa muƙamai. Wanda Allah shirye shi, i zaɓe shi, ai muƙami ya ƙara samu. To kai da aka ce in ka ci zaka wulaƙanta, zaka zama azzalimi, ya kuma Allah ya ƙara ɗaga matsayinka, kaga kenan akwai wani abu a ƙasa. To Imamul Hakim ya rawaita hadisi ya inganta shi, shine sanin girman manzan Allah da ya yadda ma'aikin Allah yana gaba da shi, ya yadda ma'aikin Allah ya isa ya kai a fake da shi. Lokacin da ya zama ya kasance wani abun, Allah ya kore shi, zai kore shi gidan aljanna, sai ce to ya Ubangiji, as'aluka bi haqqi Muhammadin illa ma gafartani, ina roƙonka Ubangiji dan girman Annabi Muhammadu, illa ma gafartani, face na san zaka yi min afuwa. Na fake da wanda in an fake da shi Allah baka kin afuwa. Ubangiji bai ce Adam ya yi laifi na biyu ba, sai ce ya Adam kaifa arabta Muhammadan walam akhluquhu? Ta yaya, a yaya da yaya ka san Annabi Muhammadu bacin ko halittar jikinsa ban ba, hasken ne. Ma'aikin Allah tuntuna haske ne. Ƙarja ku min Allahi nurun wa kitabun mubin yadi billahu man ittaba ridwanahu subulas salami. Tun kan yi zama ma'aikin Allah an halicce shi jisman wa ruhan bi surati wa ma'anahu. Allah ce masa aka kasan mai wannan babban suna bacin ko halittar jikinsa ban ba? Sai ya ce ya Ubangiji, lamma khalaqatani biya duka, lokacin da ka halicce ni da hannunka na kudura, wa nafakta fiye min ruhika, kai mun busa da ruhinka, rafa'atu ra'asi, sai na daga kaina, fara'aitu ala qawa'imil arshi maktuban la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ina dubawa sai na ga cikin mukangaman al'arshi an rubuta la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Fa alimtu, da kanan sai na fahimta, na san annaka, cewa kai, lam tubib ila ismika, babu dan da ya cancanta ka raba shi da sunanka, illa ahabbal khalqi indaka, sai wanda a kakkaf halitta babu irinsa. To kaga kenan fifitawa tsakanin annaba da annabawa junansu ma sun san wannan tafbilin, bai kuma zama suka da kaskanci ga Annabi Adamu ba. Har gobe shine uban talakai, kuma yana ga cikin ulul azmi minar rusuli. Shi yasa Imamu na Busiri yake gaya mana kaifa tarqaru qiyakal anbiya'u ya sama amma dawal has sama'u lam yusawu ka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u inna ma masalu sifatika linnasi kama masalan nujumal ma'u anta misbahu kulli fablin fama tasdur illa an bau'ikal abwa'u laka zatul ulumi min alimil gaibi wa min hali adam al asma'u.
Yace mana kaifa tarqaru qiyakal anbiya, al anbiya annabawa, kaifa tayaya tarqaru qiyaka za su hau irin hauhawar matsayin da Allah yi maka, babu wanda zai kai. Kenan malaman musulunci sun fahimci wani yafi wani. Faɗin ya kama wani ya ce ya annabi zai kamo wani, wani zai kama wani, ba kuskure ba ne ba, ba wulakantar da su ba ne ba. A ciki ma akwai matsayin su. Haka kai a ce wani ya fi ka, shi kai ma mafifici ne, babba ne kenan kai. Hisa ce ya sama'an ya ɗaukaka, ma'ana ɗaukakar manzan Allah, wadda sama'un duk wata ɗaukaka ma ɗa walata ba ta taɓa daidaita manzan Allah ba. Domin al'anbiya annabawa lam yusawu ka fi ulaka, ba za su iya daidai da kai a girman da Allah yi maka ba. Wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u, hasken da Allah i baka da ɗaukakar da Allah i maka ita ce da bambanta tsakaninka da su. Inna ma kaɗai dai annabawa masalu sifatika, aikinsu shine su dinga bayanin matsayinka, makamunka, siffofinka, linnasi ga mutane, kama masalan nujumal ma'u, kamar yadda alma'u ruwa yake bayyana maka taurarin da suke sama. Idan ka je kogi da dare, ka dubi ƙasan kogi, kana kallon kogi inda taurari, sai ka ga uwa taurarin zaka kamo su a ƙasa. Haka annaba suka dinga bayyana maka manzan Allah uwa kaka kashi. Yasa da wanda suka zo kafin ma'aikin Allah suke ce mana, Allah ke ga mana cikin hakkin su, sun san ma'aikin Allah kama ya arifuna abuna'ahum. To a taƙaice dai kan doguwan sharhi, ina so in fito da nukudar nuna fifiko da matsayi mashi'a ce ta Allah ike yin ta ga wanda ya dama. To saboda haka wa'annan fifitawa da Imam Shafi yake faɗi ya kai ya kana ce masa rafibi, kuma wannan kuskure ne. Duk wanda Allah ɗaga babu irinsa. Allah a wannan halitta bai ba zai irin ƴaƴan gidan manzon Allah ba. Allah bai irin Imamu Ali ba. Allah bai irin Imamu na Alhassan da Husaini ba. Allah bai irin na Fadima ba. Kai in muka nutsa gaba zan waro muku kowanne hasa'isu da matsayi da Allah yake bance shi yi masa a cikin su. Shi yasa ta kai ta kawo Imamu Shafi'i yake ga mana idza fi majlisin azkuru aliyan wasib daihi wa fadimata zakiya yuqalu laqad tajawaza qawlu haza wa sara ila hadisin rafibiya. Yace bari itu ila al-muhaimini min unasin yarawna rafabahu bal fadimiya. Idan a majalisi na mambarin ilimi na, in ci Imamu Shafi'i, azkuru aliyan, na faɗi Imamu Ali, na faɗi matsayinsa da girmansa da irin abin da Allah yi masa daga ayoyi da hadisai. Wasib ɗaihi, na faɗi ‘ya'yansa guda biyu, wa faɗi mata zakiya, na faɗi na faɗi ma tsarkakakkiya. Yuqalu, sai ka ji ana kus kus kus, ana munafunci, ana cewa laqad tajawaza qawlu haza, Imamu Shafi'i ya ƙetare iyaka, ya tsallake makaɗi garwa, wasara ila hadisin rafibiya, ya zama yana zantaka irin na rawafibu. Yace bari ito ila muhammini min unasin ya wani rafa bahubbal fadimiya. In dai ƙauna na Fadima da ƴaƴan gidanta da mijinta shine rafibanci, Allah ka kuɓuta da ni ga barin zantukan wa'annan, ba zan koma kan zantukan ku ba, ina kan girmama su. To wannan haka ake so duk wanda ya fahimci sira ta ƴaƴan gidan manzon Allah, ya fahimci girman ƴaƴan manzon Allah, ya ƙara sanin girman su, ya riƙunƙume musu, shine tsiransa. Dan annabi ya ce mana ba za su rabu da alƙur'ani ba har a tashi alƙiyama, har a je gaban tafkinsa. Shi yasa babu wata wasila irin yayin gidan manzon Allah. Imamu Shafi'i yana ga mana alun nabi zari'ati wa humu ilaihi wasilati arju bihim uda gadan biyadil yamini sahifati. Shi tawassali ma yake da su, kamun kafa yake da su. Yana cewa 'ya'yan gidan manzon Allah zari'ati su ne tsani na zuwa ga Annabi Muhammadu, domin su ici ya ban maka, in baka bi ta ƙofar su ba kai tsallake. Kuma Allah ce wa atul buyuta min abwabiya wa humu ilaihi wasilati, zuwa ga manzon Allah su ne tsani na. Arju bihim uda gadan biyadil yamini sahifati, ina fata, ina roƙon Allah dan girman su ran alƙiyama a ban takarda ta a hannun dama. Wa man uta kitabu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahli masrura. To Allah ka sa muna ciki. Shi isa shi a aqidan ma Imamu na Shafi'i a mazhabarsa, duk wanda ba ta ce ga 'ya'yan manzan Allah a sallah ba shi da sallah. Yana ce mana ya ala bait rasulullahi hubbukum farbun min Allah fil qur'ani anzalahu yakfikum min samimil fakhari annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Ya ku ya'yan gidan ma'aikin Allah alaihi salatu wassalamu, son ku wajibi ne, domin Allah ya saka da alqur'ani a kanku, ya ce dole a so ku. Inna ma yudallahu, Allah yana ga mana qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Wannan alqur'ani ne ya faɗa cikin suratul Shura. Lalle kadai abin da Allah annabi yake buƙata in akwai sakamako da zai za ku bashi, Shine ku kankame 'ya'yan gidansa, ku ƙaunace su. Kuma wannan ma'aikin Allah ya san, Allah ya san da shi zai bi sanin cewa irin yadda za a wulakantar da su a bayansa. Tun da wafatin ma'aikin Allah har gobe a gidan ma'aikin Allah akwai wanda Allah ya rubuta musu taɓewa, wulakantar da su suke. ‘'Ya'yan ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam ta kai ta ba ɗaya bayan ɗaya, waɗanda Annabi ilimi ɗin babu wanda ba kashe shi aka yi ba. In ka ɗauko Imamu na Aliyu alaihi salatu wasalam, mun ga irin yadda suka kashe shi, aka wulakantar da shi, yana ibada, yana sallah. Imamu na Alhassan haɗa baki aka yi da alanniyar matarsa, aka ba shi guba isha, kakkaf kayan cikinsa ika sayatar da su. Muka ɗauko Imamu na Alhusaini, shi tarihin nasa babu daɗi, irin wulaƙancin da suka yi masa bacin sun fita da shi daga cikin gidansa, suna kama kariya da halifancin ma'aikin Allah ji domin i tsarkake wannan kujera ta manzan Allah, zama halifanci ne rabbani. Suka datse kansa, suka yi masa mummunan kisa. Haka suka dinga musu ɗaya bayan ɗaya, kuma zuwa yau har zuwa gobe haka suke wannan musifa. Duk wanda i wala'i kadara yan gidan manzon Allah, shi ma imma a yi masa wannan wa'in ma kuma a sa shi a cikin ƙaidin wulaƙanci da zalunci. To amma kuma gashi Alƙur'ani ne isauka kan ba ma ka wulaƙanta su ba, san su wajibi ne. Allah ce la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Shi yasa Imamu na Shafi yake ce mana ya kafi kumu min samimil fahari, a wata ruwa min azimil fahari, annakum man lam yusalli alaikum la salatu lahu. Ya ishe ku girma, ya ishe ku matsayi a gurin Allah, duka wanda bai salati a gare ku ba, in yi sallah ba shi da sallah. Shi a Shafi'iyya, duk wanda bai sallah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, duk wanda bai wannan salatin ba ga ƴan manzon Allah ban yi sallah, to sallah ba ta karɓu ba. Kuma wannan Maulana Amir Jaishi, Allah ya ƙara masa karamar lahira, shi da kansa ya ce a nan Shafi'iyya yake, ma'ana ya ƙudurta cewa duk ibada zai sai yayi salati ga 'yan gidan manzon Allah. Kuma haka Allah ya gaya mana, haka manzon Allah ya koya mana. To wannan ina ƙara fitowa da matsayinsa a dunkule ne 'yan gidan manzon Allah, wanda manzon Allah ililibis da mayafi. Hadisi ya inganta, Imamu na Ɗabari ya fitar da shi, Ibnu Asakir a cikin Tarihu Damashqa ya fitar da shi ta karwayar Ibnu Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Ibnu Abbas yake ce mana salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama salatal asari. Wata rana muna tare da ma'aikin Allah alaihi salatu wa salamu, ya yi salar la'asar ko yana salar la'asar. Falan ma kana fi rabi'a, ma'aikin Allah yana raka'a ta huɗu, ya yi sujjada. Aqbala Alhassanan wal Hussein, Alhassan wal Hussein kenan. Imamuna Alhassan da Imamuna Al-Husain a lokacin suna da kankantar shekaru, ƙananan shekaru, manya ne su amma suna da ƙananan shekaru a lokacin. Sai suka to taga taga ga ma'aikin Allah, hatta rake ba ala zara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, har sai da suka je ga bayan ma'aikin Allah halin ya sujada. Wa qabal Hasanu rake ba ala zara Rasulullahi falan ma sallama, bayan ma'aikin Allah ya sallama. Wannan hadisin akwai wani taubi da suke son mana kansa. Yayi sujada ne, idan mana ma'aikin Allah ya sujada, suka kawo bayansa suna dabdala a bayan ma'aikin Allah. Girman su ya kai ma'aikin Allah tsakaninsu ga ubangijinsa ba shamaki, suna zuwa ga manzon Allah da laifi kuma da ya tsawatan musu, domin annabi annabin shari'a ne. Amma ma'aikin Allah ya kasance ya tsawaita sujjada saboda su, sai da suka gama suka sauka. To ma'aikin Allah san za a iya samun wanda ya fi qulubihim marabun, za su yaɗa sai waɗannan yaran sun tsare manzon Allah. Sai yayi abin da wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Sai ke ce musu fara ya bacin ya ila da sallar, falan ma sallama wa ba'ahu ma bai dai, sai ya aje su a gefensa. Wa qabal Hasan, Imamu Nasan sun karo makin Allah, fa hamala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Alhasana, makin Allah sai ɗauki Imamuna Alhasan ala atiqil ayman, ya ɗora shi a bisa atiƙinsa ɓangaren damansa, wal Husain ala atiqil aisar, ya ɗora shi a ɓangaren hagu. Sun maƙala, sannan makin Allah i ƙwarya ƙwaryan huɗu ba dan i gaya maka waɗannan matasa ‘'ya'yansa da ba shi da kamarsa, ba shi da kamar su, da suka zo su kawo bayansa yana sallah, su waye su, sun isa su yi ne. Sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. A wata ruwa kuma ayyuhan nasu, ya ku mutane, ala ukbirukum bi khairin nasi jaddan wajaddatan, ala ukbirukum bi khairin nasi amman wa ammatan, ala ukbirukum bi khairin nasi amman khalan wa khala, ala ukbirukum bi khairin nasi aban wa umman. Sai ce Alhasan wal Husainu, jadduhuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wajaddatuhuma Khadijatu bintu Khuwailid, wa ummuhuma Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wa abuhuma Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wa abuhuma Ali ibn Abi Talib, wa ummuhuma wa ummuhum wa ammahuma kenan, wa ammahuma Ja'far bin Abi Talib, wa ammatuhuma Ummu Hani'in bintu Abi Talib, wa khaluhuma Al-Qasim bin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa khalatuhuma Zainabun wa Ruqayya wa Ummu Kulsum banatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jadduhuma fil janna, wa abuhuma fil janna, wa ummuhuma fil janna, wa ammuhuma fil janna, wa ammatuhuma fil janna, wa khalatuhuma fil janna, wa huma fil janna, wa man ahabbahuma fil janna. Sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A taƙaice dai ma'aikin Allah yake ce mana, ayyuhan nasu, ya ku sabaina, ya ku mutane, ala ukhbirukum, bana ba ku labari ba, bi khairin nasi jaddan wajadatan, wa'anda suka fi kowa alkhairin kaka namiji da kaka mace kakkaf halittar Allah. Dole ka ɗauko kace kai kakanka ne, ko da Annabi Adamu ne, to nasu yafi naka. Bana ba ku labari ba mafi alkhairin mutane amman wa ammatan. Ammi shine ɗan uwan mahaifi, wa ko ƙani. Amma kuma mace, ‘'yar uwar mahaifiya, ‘'yar uwar mahaifi kai, ya ko ƙanwa. To bana ba ku labarin wanda ammunsu da ammansu sun fi kowa alkhairi ba? Bana ba ku labarin wanda khalarsu da khalunsu ya fi kowa alkhairi ba? Khalu shine ɗan uwan mahaifiya, ƙanin mahaifiyata ko wan mahaifiyata, sai an ce masa khali kenan. Khala kuma mace, ƙanwar mahaifiyata ko kuma yar mahaifiyata. To bana ba ku labarin wanda nasu sun fi na kowa alkhairi ba? Annabi ya ƙara ce musu, bana ba ku labarin mafi alkhairin aban wa umma, wanda uwa mahaifiyarsa da mahaifinsa sun fi kowa alkhairi ba, babu irinsu? Ma'aikin Allah sai ce, in ba ku sani ba, shine Al-Hasan wal Husain, waɗannan matasa da suka kawo bayana ina sallah. Imamuna Al-Hasan da imamuna Al-Husainu su ne waɗanda suka fi kowa waɗannan alkhairan, domin jadduhuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In baka san waye kakansu ba, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin da faƙan nabi'ina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami, wa kulluhum min rasulillahi multamisun garafan min albari aw rashifan min al-diyami. Annabin da akaran bi khalqi nabiyyin zana wa khuluqun bil husni mustamilun bil bishri muttasimi. Annabin da duk abin da ka ɗauko ka ajiye shi ya fi kowa halittar Allah, shine imamul anbiya, kanal imamu wa kulluhum ma'amuma. To shine fa kakansu. Kai waye kakanka? Idan akwai wani mai kaka a halittar Allah, ko da Annabi Isa ne, to su kuma nasu yana gaba da Annabi Isa, shine Annabi Muhammadu. Sannan manzon Allah ya ce wajadatu ma, ita kuma kaka su ce na Khadija ya Khuwailid, wadda na Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa, kana ta ambatan Khadija, kana ta ambatan Khadija, Allah ya tuna maka mafi alkhairi da ita, ya baka matashiya, ya baka, ya baka, ya baka. Ta faɗi irin makaman da Allah yake bantacce da ita ibata, amma ƙarshe yake ce mata, ya Aisha, Allah bai canza irin na Khadija ba. Ta imani da ni lokacin da kowa ya kafirce min, ta taimaka lokacin da kowa ya ƙaurace min, ta agazan kai kakaf ya ta bani man da Ibrahim. Zuriya ta nake alfahari da ƴaƴan Khadija ne. To ita ce fa kakar imamuna Alhassan da Husaini, in ji Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama. Sannan sai ya ce mana ammunsu ko kuma wa abuhuma mahaifinsu, wa ummuhuma mahaifiyarsu, ita ce Fadimatu bintu Rasulullah, ita ce na Fadima alayhi salatu wasalam, yar manzon Allah. Annabi da kansa ke cewa Fadimatu bab'atun minni ko bib'atun minni yuzini ma azaha. Fadima tsokanyar jikina ce, duk abin da ya bakanta wa Fadima ni ya bakanta direct. Duk ɗan da ya cuci na Fadima, manzon Allah ya cuta. Ko wanda cuci manzon Allah, Allah ya cuta. Wanda ko cuci manzon, wanda cuta Allah kuma, Allah ya la'ance shi. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu ulaika yanamu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda cuci Allah, cuci manzon Allah, Allah ya wulaƙanta da shi, ya taba da shi a lahira duniya. To ita na Fadima, ita yar ma'aikin Allah ce. Wa abuhu ma, idan baka san waye mahaifinsu ba, Ali ibn Abi Talib, shine imamuna Ali, Allah ya kara masa yadda. Ammun su mana dan uwan mahaifinsu shine Ja'faru bin Abi Talib. Waye mai ammi irinsa? Wa za ka ɗauko a duniya za ka ce yana da ɗan uwan mahaifi daidai ɗan uwan mahaifinsu? Babu shi, in ji ma'aikin Allah. Amma su kuma ‘'yar uwar mahaifinsu, 'yar mahaifi ko ɗan mahaifi, ita ce Ummu Hani, ‘'yar Abi Ɗalibin, Allah ya ƙara musu yadda. Halinsu Ma'ana ɗan uwan mahaifiyarsu, wanda zaka ce ga ɗan ga babarsu ga ɗan uwan mahaifiyarsu, to shine Alƙasim ɗan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Khalolinsu ya kumbo kenan, ita ce Zainabun da Ruqayya da Ummu Kulsumu, ‘'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam yake ga mana jadduhuma fil janna. To shi ma'aikin Allah ce kakansa aljanna, amma ni to ma'aikin Allah da ya kai faɗa, amma ni asuwa sun ce kakansa shi ke raba aljanna. Ai ma'aikin Allah shine mai aljanna, ya bayar ya bayar ba suwa irga ba. Hassan bin Sabit ya waƙi ma'aikin Allah yana ce mana: wa ajmalu minka lam tara qaddu aini, wa khairun minka lam talid nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ma'aikin Allah idba da aljanna. Nana Aisha, annabi ya ba wa mutane aljanna daban-daban daban-daban. I ɗauko bargon da ilba Alhassan da Husaini ce na lulluɓe ka da shi, kai ma ta tabbata gare ka. Yayi ba a irga ba. So da ka fil janna a matsayin sa ya faɗa. Mu kuma mu sai mutane annabi shi yake raba aljanna, kuma duk wanda annabi ba wa tabayu. Sannan kakansu na Amina, Nana Khadija, Allah ƙara mata yadda, ita ma fil janna, kuma ta isa da bada aljanna. Ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam, hadisi ya inganta, har bayan wafatin Nana Khadija, Allah ƙara mata yadda, ya kai ya kawo tsofaffin ƙawayenta suka zo ga manzon Allah, miƙewa yake bargwanan nasa na gidan aljanna shi ke ɗagowa e shimfiɗa shi, yace zo ki zauna. In an magana wannan tsohuwar mai cin gora ga ta nan kace kace ita, ma'aikin Allah ka girmama ta. Manzon Allah sai ce ai kawar Khadija ce. To wannan Khadija da kake magana ita ce matan manzon Allah, kuma kakar Imam Hassan da Husaini ce. Sannan ma'aikin Allah ya ƙara gaya mana cewa ammansu Alƙasim, ammansu shine wa Alƙasim, da ammansu Zainabu, Ruqayya, Ummu Kulsum, shi ma ce fil janna. Sannan ma'aikin Allah ƙara ga mana khalunsu da khalansu fil janna. Sannan ce kai su ma yan aljanna, kai wa man ahabbahu ma fil janna, duk wanda iso su yana aljanna, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Tabari, Ibn Asakir sun fitar da shi daga Ibn Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Kenan idan mun fahimci wannan hadisi na manzon Allah, matsayin Imamuna Alhassan da Usaini ya kai matsayin da ma'aikin Allah yake cewa san su ma ya tabbatar da mutum a gidan aljanna. To wannan dunkule, insha Allahu kan na gimtse wannan mabu'i, zan kori mana kuma matsayin ɗaya ɗaya daga cikinsu. Kowanne akwai irin kususiya da girma da Allah ya ba su. Kuma wannan mabu'i ba abin da yake haska duniya illa ta ƙara fahimtar mutuntawa da miƙa ƙauna da wala'i ga 'ya'yan gidan manzan Allah. Wannan hukunci ne na Alƙur'ani, kamar da Imamu Shafi'i ke cewa fil Qur'ani anzalahu yakfikum min samil fakhari annakum man lam yusalli alaihi la salata lahu. Hadisan da yawa, ayoyin da yawa, amma insha Allah in lokaci yi mana musama za mu ci da kawo mana ku a hankali a hankali har mu gaddin wannan mabu'in mu ka abin da ya sawwaka. Ina wa wannan gidan TV fatan alkhairi, Allah kai musu albarka. Wa sallamu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.